Da fatan kowa yana nan lafiya, da fatan ana nan ana ta fafutuka, ana ta kai kawo. To, alhamdulillahi, ni ne naku Crypto Solutions. Na kawo muku kuma wani token wanda zai iya bada wato 1000x. Kar ku manta, har kullum dai aikinmu shine mu kawo muku token mai matuƙar fa'ida wanda ba za a yi rug pull ba, kuma token mai matuƙar amfani. Kuma har ga kullum mukan ce muku kowa still kar ya manta ko kar ta manta, kowa ya yi ƙoƙari ya yi nashi research ɗin. Amma wannan token ɗin za ta ba da abubuwa da dama: kayan ciki ne? A'a. Kayan sallah ne? A'a. Kayan duk abin da kake buƙata dai, wannan token ɗin in Allah ya so ya yarda za ta canja wa mutane da dama abubuwa. Saboda haka bari mu ga ya shi wannan token ɗin yake. Na farko dai bari mu duba mu ga yanayin website nasu. To, ga dai website nasu nan dai yana nan, ga abubuwa dai da dama. Website ɗinsu yana nan da kyau sosai gaskiya. Website ga shi nan dai suna nan da kyau. To, bari mu fara ganin shi token ɗin nan ma akan me aka yi ta. To, ita wannan token ɗin ne dai an gina ta ne a nan wato Binance Smart Chain, kuma ita abin da ta zo ta yi shine ta yi donating ga wato wani percentage na duk abin da ake samu saboda tsaron wasu wato karnuka. Saboda haka jama'a, wannan token dai token ne mai matuƙar fa'ida mai suna Baby Kishu Cash. Kuma shi Baby Kishu Cash token ne wanda ya zo a matsayin wato ya canja wato salo yanda mutane suke ganin wannan su baby baby ɗin da ake ta fitowa da su, sabida wannan token ɗin zai taimaka ma al'umma da dama, kuma zai wato sa mutane da dama su samu abubuwan da ba su taɓa tunani ba. Wannan token ɗin yana nan ne a wanda suke aiki a kanta mutane ne wanda suke da wato experience sosai, wato suke da masaniya sosai akan developing abubuwa, kuma sun san yadda suke biyar da mutane, kuma haka zalika kuma sun iya wato tallace-tallace, kuma ba abin da aka fi so gaba ɗaya a shi harkan crypto face irin wannan su wato tallace-tallace, saboda ita ne take ɗaga wato token sosai. Ga shi nan dai, duk mutumin da yake buƙata zai iya buɗe wannan guri wanda zan nuna muku a nan. Wannan guri zai iya buɗe ta in ya buɗe downloading ita white paper na wannan token ɗin. Amma yanzu za mu wuce saboda mu mun riga mun karanta ta, ga mai son karanta ta zai je ya karanta nan. Yanzu za mu shiga wato next abu mai matuƙar fa'ida wanda ita ce ake ce ma tokenomics. Tokenomics zai nuna mana yanayin token ɗin da akwai, kuma ya yanayin distribution, kuma ya wani irin tax ne suke amfani da shi. So wannan token ɗin, kamar da kuka gani, tokenomics ɗinsa na farko, total supply na wannan token ɗin shine 2 quad. Kuma akwai abin da suke ce ma wato initial burn. Wato shi wannan initial burn ɗin ga ta nan a nan, yana nuna mana cewa an yi burning wannan token ɗin 50% kafin ma ta shiga kasuwa kenan. Kuma ga ta nan kuma akwai abin da ake ce ma wato liquidity pool. Wato ita wannan liquidity pool ɗin ita ne ke sa wato token ta samu daraja kuma ta zauna da value ta, kuma a iya siya kuma a sayar. Kuma a wannan tafiyan da ake yi, 4% na wannan token ɗin, 4% na duk wani transaction da aka yi za ta shiga cikin wato liquidity pool ɗin nan automatically a kowane transaction da aka yi. Haka zalika kuma jama'a, akwai wato abin da ake ce ma reward and charity, wanda ita wannan reward and charity ɗin tana da matuƙar fa'ida ga duk mutumin da zai holding wannan token ɗin. Wato in aka yi, akwai abin da ake ce ma reward, shine wato da ka ko ki ko dukanmu muna riƙe da wannan token ɗin, a koyaushe mutum ya siya ko ya sayar za a ba sa 2%, za a raba wa mutanen da suke holding wannan token ɗin, kuma zai sa kawai kana riƙe da token kuma kana ƙara samun wato ƙarin kuɗi kenan na wannan token ɗin. Haka zalika kuma wato percentage 3 na wannan token ɗin ita ma ana ƙara amfani da ita ne wato a taimaka wajen wato charity donation. Saboda haka jama'a, token ne wannan mai matuƙar fa'ida wanda in ka bi wannan tsare-tsaren nasu za ka gane cewa token ne wanda ta zo ta yi abubuwa da dama. Hakan nan ga shi roadmap ɗinsu kenan wanda suke da abubuwa da dama. Saboda haka jama'a, duk wani wanda yake da hali ya yi ƙoƙari, wannan token ɗin za a yi listing nata ne nan a ranar Lahadi wato mai zuwa da misalin ƙarfe 5 na yamma. Saboda haka agogon Najeriya kenan za a listing wannan token ɗin. Jama'a, kowa ya ƙoƙari ya mallaki wannan token ɗin, saboda wannan token ɗin fa za ta ba da abubuwa da ba a tunani. Wannan token team ɗin mai mutane ne wato mutanen na gari wanda ba san su da cuta ba, kuma shi kaɗai ma wannan ya isa ka siya token ɗin nan ka ajiye. Saboda mafi akasarin mutane su fa damuwansu su cutar da mutane ne, amma su wannan team ɗin an san su team ne wanda ba cuta ba cutarwa. Saboda haka Allah ya taimaka, Allah ya sa kuma wato a dace, Allah ya rufe asiri. Kar a manta, Za a sake muku Telegram handle na wannan token ɗin a nan description box da kuma website nasu da kuma Twitter handle nasu. Ga duk mutumin da yake buƙatan wani ƙarin bayani, zai iya wato shiga ya samu ƙarin bayani. Har kullum kuma a nan ne za ku samu lokacin da za a listing wannan token ɗin ranar Lahadi a Telegram handle nasu. Saboda haka ku yi sauri ku bi wato shi Telegram handle nasu a description box za mu sa muku, ku je ku siya wannan token ɗin. Allah ya taimaka, Allah sa mu dace. Kar ku manta ku yi subscribing ga wannan YouTube channel ɗin saboda kawo muku irin wannan wato project masu zafi wanda ba rug pulling. Allah ya taimake mu. Mun gode ƙwarai. Allah saka alkhairi.